Jama'a, assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ɓatan Basira wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji bayan mutuwar ta bawa mahaifiyar Gaje, sai Hajiya Kande Gaje ta riƙe suke aminci kamar 'yar uwa. Ita ma ba auren gare ta ba, idan ta a buɗe ki business take sosai, don a shekarun baya ta ce ta zauna a Saudiya tsayin shekaru. Ba ta taɓa haihuwa ba, duk da ta ce aurenta uku. Ita kaɗai ce a gidanta wanda ta siya, tana da ‘yan uwa biyu, mace da namiji, duk sun yi aure har da ‘ya'yansu. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To amincinsu yanzu ya sa Hajiya kan da wa Gaji huɗu ba kan irin wahalar da Bashir ke bata, aure ko haihuwar fari ba a yi ba. Nan da nan sai Gaji ta fara raina wa Bashir saboda rashin takamaiman abun yi, ga cikinta wanda ya fara tsufa. Hajiya Kande ta ringa zuga ta, wai da kyanta da ƙurciyarta ta ƙare da auren talaka kawai don ta gan shi da farar fata, in dai tana son ta yi mutunci a idon mutane, hatta dangi su yi zumunci da ita, to lalle ta nemi kuɗi. Wannan ya kawo saɓani da reni mai girma a zamantakewarsu, don kuwa Gaji ta zugu sosai, ta kuma gano wautarta ta garajen auren wuri da ta yi, ta bi wasu da kyau, alhali ba su da kyau za su ci su sha da facaka ba, musamman yadda take ganin wasu matan na shanawa a gidajen mazajensu, alhali wasu ko ƙafata ba su kama a kyau ba. Sai fa Malam Bashir ya rasa natsuwa, don kuwa a yanzu ko kusa Gaje ba ta raga masa, bai iya ba ta umarni ta karɓa ba, duk iyaka ƙoƙarin da yake na sauke haƙƙinta da ke kansa san ba ta gani. Malam Bashir na da tsananin haƙuri da kai zuciya nesa, shi yasa yake haɗe duk rashin arzikin da Gaje ke ɗura masa. To a cikin wannan rayuwa da suke ciki, Gaje ta haihu, ta sami ɗa namiji san kace ce kyakkyawa mai kama da uban shi sak. Malam Bashir ya matuƙar farin ciki kuma ya iyakar ƙoƙarinsa wajen kyautatawa mai jego da jariri, amma a banza don Gaje ba ta gani. Sai ma wani sabon renin da ya sake ɓullowa, har ta kai duk fitar da za ta yi ba ta tambayarsa. Kuma ta dawo abinci sai ta ga dama za ta dafa, wata ran ko ta dafa ɗin to babu rabonsa, balle a ce wata rana bai samu ya kawo ba, ranar ya gamu da bala'i. Abin na damun Malam Bashir a zuci, gashi da zurfin ciki, abokinsa Haruna kawai ya san wani abun daga ciki. Tun da Gaje ba kunya gare ta ba, a gaban kowa ma sille shi take tas. Shi kan Haruna ya dace da mace ta gari mai rufin asiri, suna zaune lafiya, sai dai shi haihuwa ce Allah bai ba shi ba har lokacin. Musamman yake zuwa ya yi wa Gaje nasiha, amma ko a jikinta. A haka shekaru suka ci gaba da turawa har Abu Ubaida ya shekaru 2 a duniya, amma bata sauya zani ba. Rashin arzikin Gaje ya murja na da, don a lokacin har wani cikin fa ta samu tun yana watanni 2 ta ɓarar da shi, don a ce wata ba za ta sake haihuwa da shi ba a cikin wannan tsiya da talaucin da yake ciki. Lamarin ya yi wa Malam Bashir ciwo ƙwarai, amma a haka ya haɗe ya ci gaba da haƙuri da ita ba tare da kowa ya ji ba. Sannan kuma ya kase mata abin da take so, wato saki, don a cikin tsarinsa baya son ya auri mace ya saka. Ga darajar son da yake mata da kuma Ubaida da ta haifa masa.
Har sai da aka zo lokacin da baƙin cikin ta ya kayar da shi ya kwanta, ciwo sosai ya daɗe yana yi a gida a tsaitsaye babu kulawa, sai da ya kifar da shi sosai sannan aka kai shi asibiti. Shi ma sai da Haruna ya zo ya ga halin da yake ciki ya ringa yi wa Gaje faɗa, amma ko a jikinta. Binciken farko da likitoci suka yi suka ga ya kamu da ciwon zuciya bayan hawan jini, wanda dama ya daɗe da shi. Hankalin Haruna matuƙar tashi, ya tabbata baƙin cikin Gaje ne ya sanya abokinsa wannan ciwon. Ya koma gidan ya yi mata faɗa sosai, ya haɗa da nasiha akan ta ji tsoron Allah, amma ko a jikinta. Ƙarshe ma sai ta rufe shi da bala'in ba zai ishe ta da jaraba ba bayan talaucin da take fama da shi, babu dole fa a cikin auren. Ya je ya amso mata takardarta, tana da masu son ta a hannu, wanda ko a yau ya sake ta gobe idan ta so za ta ɗaura wani auren. Raɓace Haruna ya fice cikin tsanar Gaji da ya ba wa rashin tausayi da imaninta. To, tsawon sati 2 da Malam Bashir ya yi a asibitin, ko da wasa Gaji ba ta je duba shi ba, babu ruwanta, aikin da za a yi masa ma an rasa kuɗin, domin daga Haruna har iyayensa ba kuɗin ke gare su ba. Dole aka sanya ido ana addu'a. Kullum Gaji idan ta kulle gida sai ta yi tafiyar ta gidan Hajiya Kande, wadda kullum ke zuga ta akan ɗawainiya da shi. Ana ta addu'a domin ko da Haruna ya je garin su Bashir ya sanar da ragowar 'yan uwansa, babu wanda ya leƙo shi. Haka suke tare da shi suna Allah wadai da halin Gaji da ba ta da ko ɓurɓushin imani. A ce mijinki na halin rashin lafiya irin wannan amma ko a jikinki, ta zo ta duba shi ma ya gagara. Har iyayen Harunan sun zo sun samu Gaji da nasiha, amma hakan bai raunana zuciyarta ba, don ita hanyar da ya sauwaƙe mata aurensa ma take bulayen nema. To, satinsa 4 ya dawo gida, duk da ba wani sauƙi ya ji ba, amma ko sati bai rufa a gida ba ciwon ya sake dawowa. Don Gaji ta ɗaga hankalinsa sai ya sake ta, shi ko ta kansa ma yake yi. Ai kwanansa 2 a asibiti sai Gaji ta yi lulluɓi ta bi shi har asibitin da tijararta sai ya sauwaƙe mata aurensa, tunda ta lura cutar ba ta warkewa ba ce. Ta ringa bala'i. Malam Bashir na hawaye ya saki Gaji, don zuwa yanzu shi ma ya fahimci rabuwar tasu ita ce kwanciyar hankali. Haruna na ta auna mata zagi, haka likitoci da sauran jama'a sai zaginta ake da yaba rashin imaninta, ko ganin halin da yake ciki bai sa ta sausaya masa ba. Sam Gaje bata damu ba, ta fito cike da farin ciki, ta zo ta tattara duk abin da yake nata ta koma gidan Hajiya Kande, wadda ita ma sakin yi mata daɗi aino. To shi ko bawan Allah Malam Bashir a daren ciwon sai ya tashi sosai, kwana da wuni aka rasa kansa. A kwana na biyu kuwa ya ce gagarin kunan da asubahin ranar Juma'a. Haruna ya ji mutuwarsa matuƙa, duk faɗin garin kaf ba shi da amini sama da shi. Haka ma iyayen Haruna sun ji mutuwar Malam Bashir sosai. Gidansu ma aka kawo gawarsa, aka yi masa sutura, aka sada shi da makwancinsa na gaskiya, sannan suka ci gaba da zaman makoki, ko gaisuwa Gaji ba ta zo ba balle ta zauna, ko don kasancewarsa uban ɗanta. Wai a cewarta ba ta da takabarsa, kuma sannan babu tsayar da ya bari balle ta zauna jiran a raba gado a bawa ɗanta, gidan da suka zauna ma na haya ne. Haruna har garin su Malam Bashir ya je musu da labarin mutuwarsa da kuma ɗan da ya mutu ya bari, suka ce Allah ya ji kansa, amma ko da wasa ba su leƙo ba balle a yi tunanin za su amshi Ubaida. To shi ma Haruna sai ya ƙyale wa Gaje ɗanta, don ya tabbata ba za ta ba shi riƙonsa ba duk da yana so.
Ita ko Gaje a gidan Hajiya Kande ta zauna, suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu. To da yake Gaje na da jiki mai kyau, tuna ta girgije ta dawo kamar bata taɓa aure ba. Haka ma Ubaida ya yi girma, ya yi wayo, kyansa ya sake fitowa. Bayan wani lokaci Gaje ta ringa samun zaurawa. Ba ta sauraron ka sai ta ga kana da abin duniya, domin ran tana matuƙar son abin duniya. Gashi Allah ya yi mata farin jini, duk da ba wata kyakkyawa ba ce, amma tana da jiki mai kyau wanda shi ne ke ɗaukar hankalin maza. Wannan kuma ya sa ta ringa zanzaranta yadda ran take so. Cikin lokaci ta haɗu da wani Alhaji Tasi'u mai kuɗin gaske. Nan da nan ta rikice, sai dai shi a matsayin budurwa yake ɗauka ta. Ita ma sai ta ɓoye masa ta ce ita budurwa ce, Ubaida ƙaninta ne. Cikin ɗan lokaci aka yi aurensu, Hajiya Kande ce yayarta a cewarsu. Alhaji Tasi'u yana da mata ɗaya da ‘ya'ya shida. Sai dai wata sabuwa duk gyare-gyaren da suka yi tana shiga ya gane ba budurwa ba ce. Fa sai bala'i da kyara, ya tsane ta don yana zargin sai da ta gama sheƙewarta sannan ta caka masa. Dole ta zauna ta fayyace masa gaskiya don kawar da zargin da yake mata. Sai fa sabuwar tsana, ya ɗinke bakin aljihunsa. Ashe kuma shi ɗin mafaɗacin gaske ne. Watan ta guda ya koro ta, don ya ce ba zai iya zama da maƙaryaciya ba kuma mayaudariya, sannan bai bata ta fita da komai ba. Ta ji baƙin ciki matuƙa don ta fara sabawa da Daula, har kuka sai da ta yi. Haka ta dawo gidan Hajiya Kande, wadda ita ma bata ji daɗin sakin ba, amma ta ringa kwantar mata da hankali. Bayan ta gama idda ta sake ɗaura wani auren da Alhaji Idris. Mai kuɗi ne shi ma sosai, amma fa shi ta gaya masa gaskiya don gudun abin da ya faru da ita a farko. Ya ce ya ji ya gani, yana son ta haka. Ta yaba da shi sosai saboda ganin alamun natsuwa a tare da shi, shi ma ya yi mata hidima sosai. A gurin Hajiya Kande ta bar Ubaida, matarsa ɗaya da ‘ya'ya huɗu. Sai dai tun a ranar da Gaje ta shiga gidan ta gano ashe a waje ne yake namiji, amma a cikin gidansa mace ne, don baya da kataɓus, matarsa take juya shi da sarrafa shi. Ta yi tunanin gwada haƙurin zama a hakan tunda akwai Daula, amma ko wata 3 ba ta rufa ba ta gane haƙurin ba shi yiwuwa, tunda Daular ma ba ta ciyuwa ta daɗin rai, don komai ta hannun matarsa yake fitowa. Mijin ma fa sai ta so sannan za ta ga ƙiyarsa. Ba ta da wani ‘yanci, tuni ta fara ramewa. Ai watan ta 5 ta uzura masa sai ya sallame ta, don ba za ta iya wannan rayuwa ta rashin ‘yanci ba. Shi ma kamar a dole ke zaune da ita ya sake ta, ta tattaro ta dawo gida. Tun daga nan fa jikinta ya fara sanyi, musamman idan ta dubi kanta duk ta ƙojale ta rame. Auren Daular da take ta hange ashe wuya ce a cikinsa, ba ta gane ba sai da ta shiga. Sai ta fara tunanin anya kuwa ba haƙƙin Malam Bashir ne ke bibiyar ta ba, don kuwa ta zalunce shi matuƙa. Cikin shekara guda ta yi aure biyu kuma duk babu daɗi. Haka dai ta ci gaba da zawarci, ta saka Ubaida a makarantar firamare tana kula da shi sosai, don a yanzu shi kaɗai take kalla ta ji daɗi. Ta yi zaman wajen shekaru 4 ba ta sami mijin aure ba, duk da tana ɗan samun zaurawan to amma duk ‘yan kama tasha ne da ta yi musu magana aure sai su gudu. Tuni Hajiya Kande ta fara gajiya da ɗawainiyarta, dole ta miƙe ita ma ta kama sana'a ko don ta samu na cin mai kyau Da saka mai kyau ita da ɗanta da kuma hidimar karatunsa. To a cikin shekaru 5 Gaje ta jigata da rashin miji da wannan kwantan da ta yi, abin har mamaki yake bata. Cikin ikon Allah a shekara ta huɗu Alhaji Zubairu ya faɗo tarkon sonta. Mai kuɗi ne sosai, hakan nan Allah ya yi mata farin jini. Mutumin ƙwarai ne sosai, yana da mata aure guda ɗaya, Hajiya Asama'u, da 'ya'ya biyu duk mata. Babu wani musu Gaje ta amince masa, don ya ce har Ubaida zai riƙe mata, don yana son ɗa namiji kuma Allah bai ba shi ba. Da yake yana da dangi, an ɗan yi gutsiri tsoma cewa Gaje fa ba ta da wani cikakken asali. Amma da yake shi mai ɗaukar ya ji ya gani yana so a haka, kuma yana da kuɗin da ake jin maganarsa, sai kowa ya yi na'am da batun tunda iyayensa duk sun rasu. Lokaci ƙanƙani aka sa auren, ya yi mata lefe na alfarma har da akwati guda ta Ubaida, yaro mai hankali, sam baya da ƙiriniya irin ta yara, ga hazaƙa, ga shi kuma kyakkyawa mai shiga rai. To an ɗaura aure, an yi biki na alfarma, su Hajiya Kande ne akan komai, ta sake riƙe Gaje da kyau saboda ganin irin daular da za ta faɗa, kuma tun yanzu ita ma tana samun nata rabon. Amarya ta tare a gidan mijinta, wato ƙaton gidan Alhaji Zubairu. An sake gyara gida sosai, sannan bata shigo da komai ba, shi ne ya yi mata kayan ɗaki, ita da Hajiya Asama'u ya yi musu. Ita kawai kayan kicin ta saya, sai abin da ba a rasa ba. Masu assalamu alaikum.